Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Maraici, wanda marubuciya Zee Nasir ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko da ya ƙarasa part ɗin Salma a ƙulle ya gansa. Ga shi dare ne, ga mamakin ta ya za ta fita ba tare da ta gaya masa ba, kuma yana cikin gida. Wayar shi ya zaro daga cikin aljihu tare da kiranta. Tana ɗagawa ya ce da ita, ina kika tafi da wannan time ɗin? Na ga tun safe ka manta da ni, shi ya sa ni ma na fita, amma ina kan hanyar dawowa. Tsaki ya ja tare da kashe wayar sannan ya fita, don ya ji ana kiran sallar isha'i. Bayan dawowa daga sallah part ɗin Salma ya shiga, ganin motarta a wajen. Yana shiga cikin ɗakin nata da sallama. Tsaye take ta gama canza kaya kenan tana gyara kan gadon. A hankali ta ƙaraso wajensa tana wani rangwaɗa tare da faɗawa jikinsa yana tsaye. Me yasa kike fita ba tare da kin sanar da ni ba? Please ka yi haƙuri, gani na yi amarya ta tsare ka shi ya sa ni kuma na fita. Na ga baka zo ka ga lafiyata ba, amma ba sai ki kira ni ba, ko ba ki da waya ne? Please sorry baby, na yi laifi amma don Allah ka yi haƙuri. Ya ji daɗi sosai yadda ya ga ta sauko har tana ba shi haƙuri. It's okay but a kiyaye gaba insha Allah. Ta faɗa tana ta faman shafa masa ƙirji, janye ta yi tare da faɗin ɗan ɗora min tea. Sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Baki ta taɓe tare da yin dariya. Duk abin da kake buƙata zan ma, za ku gane Salma ba wasa ba ce wallahi. Sannan ta bi bayansa ta shiga kicin ta ɗora masa. Yana zaune a falo yana kallo har ta gama ta haɗo ta kawo masa. Zama ta kusa da shi tare da faɗin, ina amaryar take aka sa ni dafa tea? Shiru ya mata yana zubawa. Sannan ya fara sha ba tare da ya ce da ita komai ba. Ita ma shiru ta masa ta ci gaba da kallon. Sai bayan ya gama sha sannan ya ce da ita, naki nake buƙata, na gode. Tare da miƙewa ya manna mata kiss sannan ya ce good night. Ya fice daga ɗakin. Safna kuwa ganin ya jima bai dawo ba ta koma ɗaki ta yi shirin kwanciyarta ta haye gado. Dan daman dandanan bacci ya ɗauke ta. Shi ma ko da ya ƙullo ko'ina ya ga ta yi bacci, gadon ya haye ya jawo ta jikinsa tare da mata addu'a. Sannan ya lumshe idanunsa. Bayan wata ɗaya, Kamal na zaune saman kujera yana faman shan giyarsa saboda tension ya yi masa yawa, ga shi layin na bin shi bashi ba adadi. Ga shi tun da Bash ya tafi Dubai shi da Safiya har kwanan yau bai dawo ba. Ga son Safna da ke shirin illata shi. Ɗaga kwalbar ya yi, ya yi jifa da ita, nan da nan kuwa ta tarwatse. Kansa ya dafa don gaba ɗaya ya yi masa nauyi, tabbas dole ne ya ɗau mataki a kan Fahad. Don ko zai rasa ransa sai ya auri Safna. Sai ya auri Safnarsa saboda ita ce farin cikinsa. Jikin Mama ya warke sosai. Don har Kebbi ta je da Katsina amma Umma ba ta san da hakan ba. Ta kuma kyau, jikinta ya dawo, sai dai kullum ita ma cikin roƙon Allah take yi ya bayyana mata Safnanta. Don Hajiya ta gaya mata komai. Haka Shahida kullum ita ma tana addu'a da sauran 'yan gidan. Ɓangaren Zee kuwa ta sha zuwa gidan Hajiya amma ba su taɓa haɗuwa da Shahida ba. Kullum tana son su haɗu in har ta je. Tana zuwa gidan Safna ma su sha hirarsu amma ba sosai ba. Fahad kuwa gaba ɗaya hankalinsa yana kan Safna, yanzu ko ofis ya je a rana sai su yi waya ya kai sau 10, bare ma in ba ita ke da girki ba. Ita ma ta cire kunya tana nuna wa mijinta so da kuma kulawa. Shi ma kuwa Salma kuwa suna nan suna haɗa makircinsu ita da Safiya, don kullum tana gaya mata tana hanya amma har yanzu shiru. Yau girkin Salma ne, don haka Fahad ba a ɗakin Safna yake ba. Bayan sun gama cin abinci bayan isha'i ya ce da Salma bari ya je ya yi ma Safna sai da safe, banza ta yi da shi. Don kullum in ya tafi sai ya daɗe yake dawowa. Yana nufar part ɗin nata ya shiga ɗakin amma ba ta nan, toilet ya nufa ya tura a hankali. Ganin ta ya yi tsugunne jikin sink tana ɗauraye bakinta. Tana miƙewa ta tafi za ta faɗi, idonta na lumshewa, da sauri ya tallafo ta ta faɗa jikinsa. Gaba ɗaya ruɗewa ya yi yana kiran sunanta, ɗaukar ta ya yi ya ɗora ta kan gadon.
Yana kallon ta, ta rame ta yi fari sosai. Dama shi ya ga kwana biyu duk ta canza. Amma in ya yi magana sai ta ce lafiyarta ƙalau. Soulmate, ya kira sunanta yana kallon ta, amma ita har ta yi bacci. Gaba ɗaya ya ji wani irin tausayinta ya kama shi don yadda ta koma. Ya jima a kanta yana kallon ta yana tunanin ko asibiti zai kai ta ne. Ita kuwa Safna yinin ranar amai ta ringa yi da bacci. Ko abinci ba ta ci ba, sai ruwan zafi da Lipton da ta Gyara mata kwanciya ya yi tare da ƙara rufe ta da blanket ɗin yana ƙara kallon kyakkyawar fuskarta. Ganin wajen minti 30 bai dawo ba ya sa Salma tashi tare da bin sa, ko sallama babu ta shiga ɗakin tana ƙwala mai kira har ɗakin da suke ta banko tana masifa, tsabar an raina min hankali. Ga 'yar iska kullum aka zo sallama sai an haura time, to wallahi yau na gaji. Safna da ke barci farkawa ta yi a hankali tare da miƙewa zaune. Shi kuwa Fahad tsabar takaici kasa magana ya yi. Hubbi, ka tashi ka tafi mana, girkinta ne. Soulmate, ba zan iya tafiya ba. Ba ki da lafiya, wa zai kular min da ke? Murmushi ta yi tare da saka hannunsa cikin nata. Hubbi, Allah na tare da ni, just go. Good night. Tana kaiwa nan ta saki hannun nasa tare da juyawa baya. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata wanda ba shi da ƙara sai hawaye, ita kanta ba ta san ko na mene ne ba. Salma na tsaye a kansu tana jijjiga hannunta saman ƙugu kamar ta kashe Safna don haushi da kishi. Ba don ya so ba ya miƙe jikinsa a sanyaye ya matsa daidai kanta ya mata addu'a tare da manna mata peck. Sannan ya fita ba tare da ya mata magana ba. Juyawa ta yi tare da faɗin, shegiya, ni za ki nuna wa bariki ƙaramar ki da ke? Sannan ta yi tsaki ta fice daga ɗakin. Sai da ya ƙulle mata ƙofar sannan ya fita zuwa part ɗinsu. Tun da suka koma bai kula ta ba, ɗakinsa ya shige ya kwanta, ita kuma tana falo. Can an jima ta shigo ɗakin tare da hayewa kan gadon tana wani mannewa a jikinsa. Shi kuwa hankalinsa baya kanta gaba ɗaya. Haka ta gaji da romancing ɗinsa, ta ga ya ƙi kula ta, ta haƙura ta yi bacci don ba za ta bari ya koma wajen Safna ba, ko da za ta mutu. Can cikin dare ta tashi ta ringa uban amai, gaba ɗaya ba ta da ƙarfi, duk jikinta ya yi weak. Ko yunƙurin aman babu, ta kasa. Tana kwance a tsakiyar ɗakin nata. Ta kasa motsin kirki, ga zuciyarta sai faman tashi take, ciki na ciwo. Babu abin da take sai kuka ƙasa-ƙasa, abin tausayi. Gaba ɗaya daren Fahad bai yi bacci ba, yana jin kiran sallah ya maza ya yi alwala ya nufi masallaci. Ana idarwa kuwa ya nufi part ɗinta. Jikinsa har rawa yake ya buɗe ya shiga ɗakin nata. Kwance ya ganta kamar matacciya a ƙasa, babu abin da take banda hawaye da yake bin kumatunta wani na bin wani. Da sauri ya ƙarasa wajen tare da ɗago ta yana kiran sunanta, jikinta ya yi zafi raɗau. A kiɗime ya saka mata hijab ya nufi mota da ita. Cikin gidan ya koma ya ɗauko key ɗin motar ya dawo suka fita. Ita kuwa Salma duk abin da ake tana can tana ta faman baccinta ko a jikinta. Yana isa da ita emergency suka yi da ita. Fahad har ƙwalla yake don gani yake yi kamar Safna za ta mutu ta bar shi. Jikinsa har karkarwa yake, ya ciro phone ɗinsa a aljihu don kiran mom. Bayan ta idar da sallah tana zaune wajen 6 a.m. saman sallaya sai ta ji wayarta na ƙara. Ganin Fahad ke kira ta yi mamaki da sassafen nan, Allah sa lafiya dai. Da sallama ta ɗaga. Yana jin muryarta ya fashe da kuka. Gaba ɗaya hankalinta ita ma tashi. Fahad, lafiya? Waye ya mutu, gaya min? Ta ruɗe tana tambayar shi, da ƙyar ya daidaita kansa tare da faɗin, Mom, Safna ce, ga ta a asibiti kamar za ta mutu wallahi. Haba Fahad, sai ka ce ba jarumi ba, ka zauna kana kuka, haihuwa fa za ma ta yi. Tunda ita mace ce, amma don ba ta da lafiya ka zauna kana kuka, me ke damunta? Ta tambaya. Ni ma ban sani ba, daga amai dai da take yi ne sai zazzaɓi. Murmushi mom ta yi tare da faɗin, to Allah ya sawwaƙe, ga mu nan zuwa. Sannan ta katse wayar tare da girgiza kai har da ‘yar dariya. Allah ya shirye ka Fahad, ta faɗa. Bayan an gama duk taimakon da za su mata suka saka mata drip, tana kwance ta samu bacci. Dakta ne ya kira Fahad zuwa ofis, da yake nan ne asibitin zuwansa duk sun saba. Bayan sun gaisa dakta ya miƙa masa hannu suka yi musabaha.
Kafin ya yi murmushi, "Congratulations, Mr. Fahad. Your wife have 3 weeks pregnancy." What? Ya zaro ido yana murna don daɗi kamar ya yi me. Rufe idonsa ya yi tare da yi ma Allah godiya sosai, ya yi ma dakta godiya. Albishir ɗin da ya mai, sannan ya tambaye shi ya jikin mai cikin. Eh, ta ji jiki. Jiki dai da sauƙi, nan da wasu hours za ma a sallame ku, amma wani hanzari ba gudu ba, tana da wata iriyar mahaifa kamar ba ta da ƙwari ne sosai. In ta fita aiki ko wani tsalle ko ɗaukar abu mai nauyi, gaskiya za a iya samun matsala. Shi ya sa cikin ke ba ta wahala, amma zan ba ku magunguna. In tana sha za ta samu sauƙin ciwon insha Allah. Na gode dakta, kuma insha Allahu za a kiyaye insha Allah, na gode sosai, na gode. Sannan ya kuma miƙa masa hannu. Sannan ya fito ya nufi ɗakin da take don ganin rabin ransa. Yana tura ƙofar ɗakin kwance ya ganta saman gadon tana faman bacci. Kujera ya janyo kusa da ita ya zauna. Ya zuba mata ido yana kallon ta. Ji yake kamar ya maida ta cikinsa don soyayya. A hankali ya sa hannu yana gyara mata gashin da ya ɗan rufe mata fuskarta. A hankali ta ɗan motsa kaɗan, da sauri ya janyo hannun nasa don kar ya tashe ta. Gaba ɗaya ji yake kamar an mai albishir da zai shiga aljanna. Yau shi Fahad za a haifa ma ɗa ko ‘ya? Yau shi ne matarsa ke da ciki? Yau shi ne zai zama baba? A hankali ya sa hannu yana share ƙwallar da ta fara zubo masa. Safna, ko da kina ji na ko ba kya ji na, ya zama dole na faɗa. Kin gama min komai a rayuwata, ke ce duniyata, ke ce rayuwata, ke ce farin cikina, ke ce duk wani motsi nawa. Safna, ba zan iya faɗa miki wata iriyar mace kika zamo cikin rayuwata ba. Tabbas Allah ya yi ni ne don ke, Safna, ba don kowa ba. Safna, ba ki cancanci na haɗa son ki da na kowa cikin zuciyata ba. Duk wani gata da zan nuna miki, wallahi ba zan taɓa iya biyan ki farin ciki da kuma walwalar da kika sa ni a cikin rayuwata ba. Na tabbata Allah ba ƙaramar kyauta ya yi min ba a matsayinki na matata ba. Ke ce komai nawa, Safna. Allah Ubangiji ya miki albarka sannan ya sa ki cikin Jannatul Firdausi. Allah ya ba ki duk abin da kike so duniya da lahira. A hankali ya kamo hannunta ya haɗa da nasa ya manna mata kiss a hannun tare da faɗin, don Allah Safna, kar ki tafi ki bar ni. Ki zauna tare da ni har ƙarshen rayuwata, ke ce komai nawa Safna, na gode matata wadda ta kasance abin alfaharina. Na gode Safna, na gode, Allah ya biya ki. Har da hawayensa saboda yana jin Safna a cikin ransa. Duk wani bugun zuciyarsa da yake da kuma motsinsa da numfashinsa yana jin su ne tamkar Safnarsa. Ba ya fata ran da zai ga rabuwarsa da ita. Rungume ta yi yana ci gaba da ƙwalla. Tabbas Safna ta ciri tuta, ta maida jarumin namiji tamkar ƙaramin yaro saboda soyayyarta. Gaba ɗaya Fahad ya zauce saboda so da kuma ƙaunar da yake ma Safna. A hankali ta sanya hannayenta tare da kuma matse su a jikinta tana kukan ita ma. Da sauri ya miƙe tare da faɗin, "Soulmate, kin tashi? Sannu, ya jikin naki? Kina buƙatar wani abun ne?" Ƙara fashewa ta yi da kuka tare da rungume shi. "Ni ma ina son ka, bana fatan Allah ya raba mu har ƙarshen rayuwarmu. Burina ko da yaushe na ji ni tare da kai hubbina. I love you. I really love you, my one and only." Suna rungume da juna aka fara ƙwanƙwasa ƙofar. Da sauri ta janye jikinta daga nashi sannan ta goge fuskarta, shi ma haka. "Yes, come in." Ya faɗa yana kallon ƙofar. Mom ce ta shigo da sallama riƙe da kwando a hannunta na abinci. Safna na ganin ta ta yi saurin miƙewa zaune tare da sakin murmushi. Amsa mata sallamar suka yi sannan ya amshi abincin, hannun nata ya bata waje ta zauna. Gaisawa suka yi da Fahad sannan ya koma gefen Safna ya zauna, don ma ita kunyar mom ɗin take ji. "Ina kwana, mom?" Ta faɗa tare da sunkuyar da kanta. "Lafiya ƙalau Safna, ya jikin naki? Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya." Durƙuso da kanta ta yi ba tare da ta kuma kallon mom ɗin ba. Fahad shi kenan kuma tunda aka yi aure aka daina zuwar mana sai an ga dama. Sosa kai ya fara tare da faɗin, "Wallahi mom, aikin ofis ya yi yawa ga kuma gajiya. Shi ya sa, amma ina son na shigo, ita ma tana son ta rinƙa zuwa ai." Ya faɗa yana kallon Safna. "To Allah ya ba da sa'a ya taimaka."
Amin ya faɗa. Sannan ta kuma kallon Fahad ɗin tare da faɗin, me likitocin suka ce? Nan ya mata bayanin komai ba tare da ya ɓoye mata ba. To Allah ya raba lafiya ya kuma ba da zuri'a ta gari. Ka ga sai ku haɗo mata kayanta ta dawo gida. Tunda ka ga halin da take. Da a ce kan gidan naka a haɗe yake sai a bar ta, amma ka ga yanzu babu mai taimaka mata. Ko kuwa? Nan da nan ya ji kamar an caka masa mashi a zuciya. Haba mom, insha Allahu za ta samu kulawa ta musamman a nan ɗin ma. Ka san Allah Fahad ba za ta koma gidan nan ba. So kake ta mutu? Kalli yadda ta koma yanzu haka ba ma ta cin abinci, duk ta rame ga ciki. Yaushe ma hakan zai yiwu? In ka sa ƙafa ka fita ba mai duba ta har sai ka dawo da yamma. Shiru ya yi don ba yanda ya iya, amma ba zai iya rabuwa da matar shi ba. Ita ma tunda suka fara ba ta saka musu baki ba, don ita so take ta bi mom ko ta samu hutu. Ko don shi Fahad ɗin da yake mabuƙaci, ga aikin gida ga ba ta da lafiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.